Ke kuma an tare da ke ne a garin Madina. Sannan kuma malaman tarihi suka ce a wannan lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, na Aisha duka duka shekarunta ba su wuce 3 zuwa 4 ba. Sannan kuma ita kuma ta kafa hujja da ayoyin Ƙur'ani, take cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'il hijab aw yursila rasulan fa yuhyi bi iznihi ma yasha. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ce ba wani mutum, bai kasantuwa da wani mutum ko wani wato manzo, an yukallimahu Allah, yayi zance da Allah, sai dai ta hanyar wahayi ko kuma ta wato bayan hijabi, ko kuma aiko masa shi ne Jibrilu ya yi masa wahayi da abin da aka yi izini da shi. Ko? Su kuma su Sayyidina Abbasu suka ƙara dai ba da amsa da cewa to ai tun da dai manzo Allah subhanahu wata'ala shi yayi wannan maganan, to shi ne dai kuma ya ƙara cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra afara'aytumul lata wal Uzza wa mana afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a. Ko haka dai sun yi ta an yi maganganu dai tsakanin Nana Aisha, Allah ya kaga mata yadda, da kuma sahabbai, hatta kai dai Sayyidina Abbas an taɓa tambayan shi ya dinga ra'ahu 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 sai da ya suma. To, dan haka fahimtoci ne ya fito daga manya-manyan mutane a addini. Amma mu Shehu Ibrahim ya kare mana magana ga rabbahu haqqan bi aini masurati kullu siwa hadha wara wara'i. Yace fatammamahu rabbun karimun ahabbahu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika manzan Allah cikawa, sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji mai girma mai karamci ya cika manzan Allah cikawa hissan wa ma'ana. Manzan Allah shine cikakke, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma habbahu, ya so shi son da bai taɓa ma kowa ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa akbalahu, haka kuma ya cika shi cika irin ta cika. To shine kamilul zati, shi cikakke ne a zatinsa, cikakke ne a sunansa, sallallahu alaihi wasallam. Cikakke ne a zancensa, cikakke ne a aikinsa. Babu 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 tawaya a cikin duk abin da ya gaɓi manzon Allah.